أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي يسر ولا تؤسر. Masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafa da sauran kafofi da ake yada waɗannan shirye-shirye da muke yin su akai-akai a yanzu, saboda yanayin da Allah Ta'ala ya nufe mu da shiga cikinsa na falala, da waɗanda ma suke sauraron mu a rediyon Kano, uwa maba da mama, AM da FM, da wanda suke kallon a yanzu a duk inda suke a duniya, waɗanda suke jaliya na Hausawa a sauran ƙasashe, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin wa antum bi alfi alfil khairat. Mun yi bayani a baya game da falalar watan Almuharram gabaki ɗayansa. Muka ce insha Allahu a yau za mu kuma wari ranar Ashura saboda muhimmancinta, saboda falalarta, saboda ɗaukaka da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baiwa Ashura. Za mu ce tun farkon duniya har ya zuwa ƙarshen duniya, Allah ya baiwa wannan ranar falala ita kaɗai a ranakun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka, in dai komai ya tafi kamar yadda mu binciken ya nuna, to Litinin yin yau kenan ita ce 1 ga watan Almuharram a dukkanin ƙasashen, ko mafi yawa na ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi na duniya gabaki ɗaya, in banda kaman irin su Kuala Lumpur, irin su Jakarta a ƙasar Malaysia da kuma Indonesia, wanda su sai dai ko gobe. Saboda haka muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu shiga a cikin mawafaƙa, ko ma mun shiga wannan shekara a cikin mawafaƙa, a cikin dacewa. Abin da muke roƙo kenan. Kuma wannan yana nuna irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake kulawa da bayinsa, a inda yakan ware waɗansu lokatai, waɗansu watanni, waɗansu darare, waɗansu gurare, waɗansu yanayai a faɗin shekara, wanda ya sanya musu falala ta musamman. Falalar wannan ba ta kama da wannan ba, falalar wannan ba ta kama da wannan ba. Saboda mai saɓo ya ribanci wa'yannan lokatan don ya tuba, mai neman kusanci da Allah ya ribanci wa'yannan lokatan don saboda ya samu, mai neman wata buƙata ya amfani da wannan damar da Allah ya bashi ya roƙe shi. Hakanan wanda yake jin tsoron wani abu ko yake cikin wani hali wanda ya kasance ba na daɗi ba ne, ya nemi Allah Ta'ala ya kawar masa.
Saboda haka za mu yi cikakken bayani a irin wannan insha Allahu bayan mun kawo hujjoji na muhimmancin wannan rana ga rayuwar musulmi na yau, kamar yadda muka ba da wannan maudu'i, a inda mutum in yi kyakkyawan amfani da ranar Ashura, dukkanin zunubansa Allah ta'ala gafarta mar zai yi, dukkanin bukatunsa biya mar zai yi, dukkanin muradunsa bashi zai yi, duk abin da yake jin tsoro kawar mar zai yi. Mai yiwuwa ka yi shekara da shekaru ko wata da watanni ko kwana da kwanaki kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan wata buƙata, amma abin ya cije. To ga dama ta ranar Ashura, ga rana ta wannan watan shi kansa ga baki ɗaya, inda za ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ƙofofin taskokinsa ga baki ɗaya a buɗe suke. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Hijr. Kowane irin abu akwai taskokinsa, ba wai taska ɗaya ba. Amma ba ma saukarwa sai bi ƙadarin ma'lum. Ruwan nan da ake yi, Allah ta'ala ya ce wanda zamana sai ma an bi ƙadarin. Shi ma ruwan a fa'aune yake, kar ka duba wai yau ya yawa, yau ya kaɗan, wannan yanzu ya yafa wannan, duk Allah ta'ala ya sani a aune yake bi ƙadarin. Lokacin da ya zo haka Allah ya shirya wa ruwan. Kuma fa asakannahu fil, kuma sannan idan ya zo ba zai ta tafiya ya ta tafiya a neme shi a rasa ba, kuma sai mu riƙe shi a cikin ƙasar. A yi noma, in an tona a samu ruwa, a yi rijiya, a yi burtsatse. Amma Allah ta'ala ce kar ku yi tsammanin wai ruwan ne shine yake daga, a'a, wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Ko wannan ruwan na ƙasa ko kuma ruwan da yake zuwa, in mun ga dama kawai sai mu hana. To saboda haka musulmi ya kamata ka farka na wannan lokaci, ka riƙa ribatar irin waɗannan ranaku da Allah ta'ala ya girmama, ya ba su wata falala ta musamman. Idan wannan ya zo ya wuce, an ɗan shaƙata, sai Allah sai ya sake kawowa. Amma kar ka manta, ba wata rana ta Allah subhanahu wa ta'ala wacce ya halitta da a duniya wacce za ka roƙe shi bai amsa ba. Ba wani lokaci da za ka roƙe shi bai amsa ba. Yana jinka, yana ganinka, kuma ya tanadi abin da zai baka. Amma gafala ce ta yawa, don saboda ya tara hankalin musulmi su ne nasa guri ɗaya, to sai ya ware wani ɗan lokaci marar tsaho sosai yadda ba za su ƙosa ba, kamar watan Ramadana, kamar goman Zulhijja, kamar watan Almuharram, kamar watanni masu alfarma, kamar watan Shawwal, abin nan, sitta Shawwal, irin waɗannan. Ga waɗansu lokatai can, gurare can, kamar aikin haji, kamar umra, ga sunan dai iri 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 iri. Kuma sannan a kullum ya ware maka dare wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wata sallah bayan ta farilla, sallar dare ta fi wannan sallar. Kullum ma fa kenan. Saboda haka kullu yawmin huwa fi sha'an, kullum a wani abin yake yi. Wato kullum nafasin, kowane numfashi, kowane sakan, Allah wani abin yake yi. Ƙasa da sakan sau miliyan Allah wani abin yake da.
Ya kashe, ya raya, ya arzuta, ya talauta, ya baƙanta rai, ya sa farin ciki. To saboda haka yau maganar mu ta ranar Ashura ce, kamar yadda muka faɗa, irin yadda muhimmancin ta ike, irin yadda za ka ribace ta ka samu komai wanda kake nema a gurin mai komai, wanda ya umarce ka, ya aiko maka annabi sukutum don saboda ya nushe ka muhimmancin wannan rana. Saboda haka hadisin farko wanda yake nuna muhimmancin wato wata na, ko kuma na ce ranar Ashura, shine hadisi wanda wato ya kasance Abi Qatada ya rawaito, wanda shi Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa, cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da azumin ranar Ashura. Sai ya ce, ai wannan yukaffiru sana almariya, yakan kankare zunuban da ka ɗauka na shekarar da ta gabata. In ka lura da haka, ashe in an ce yanzu yau Ashura ɗin ce, kuma ka azumci wannan ranar, ka tabbatar da cewa baka da zunubi ko ɗaya, bayan ladar da kifa da za ka samu. Kuma sannan ka tabbatar da cewa kenan ashe kana kusa da Allah, ba ka zunubi. Akwai hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa yuhramul mumin ko yuhramul abdu rizqun ko yuharrimullahu al-abd rizqan ko abdan rizqan. Allah yakan haramtawa, yakan hana arziki ga wani bawa na saboda wani zunubi da ya aikata. Zunubi yana hana ka samun abinci, zunubi yana hana ka samun biyan buƙata wajen Allah subhanahu wata'ala, zunubi yana hana ka galaba da abin da yake damunka. To gashi yanzu Allah subhanahu wata'ala a bakin manzon sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul masaduq ya ce zai kankare kuma zunubanka ga baki ɗaya na shekara guda, in dai ka azumci Ashura ka dawo baka da zunubi. Sai me? Sai arziki kenan. In kuma baka sake ɗaukar wa'yansu zunuban da suka hana ba. Allah ta'ala ce wa in uttun uduna. Saboda haka in mun je, in ba a manta ba, ko mu je hadisi na biyu, shine shi kuma daga Ibn Abbas ne radiyallahu anhu ma, cewa an tambayi Ibn Abbas a game da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan azumci watan ko ranar Ashura. Yace ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumtar wani wata, yana azumtar wata rana daga cikin duk ranaku ba wanda yake fata ya samu lada, ya samu falalar wannan ranar kamar ranar Ashura. Bai taɓa kuma kardado da ƙoƙari da mai da hankali akan azumin wani wata ba ga baki ɗin sai watan Ramadan. Wannan ya nuna maka cewa dukkanin raneku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ware su don azumi, babu kamar ranar Ashura Babu kamar ranakun watan Ramadana. Kamar yadda dukkan salloli gabaki ɗaya babu sallolin da suka fi sallolin nan guda biyar falala da matsayi da muhimmanci. Wanda yake bin su sai sallar dare. Shi sa muka ba da wannan sallah da ake da dare, wacce Allah subhanahu wata'ala yake saukowa saman duniya in ya rage sulusin ƙarshe. Addu'a karɓaɓɓiya ce. Ko ka shekara nawa da Allah baya karɓar addu'arka. In dai ka yi wannan sallah, Allah ta'ala zai biya maka bukatunka. Saboda haka mun faɗi wannan bayani cewa kuma in ba a manta ba a baya, shirin da muka yi a baya, shirin da aka yi, mun ce watan Almuharram ɗin sunna ce a yawaita azumi a cikinsa. In ka azumce shi gaba ɗaya, ka yi daidai. In ka yi yadda Allah ta'ala ya nufe ka za ka iya yi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ka yi daidai. In ma ba ka da iko, ka yi wani abin. Ga sallolin nan, ga karatun ƙur'anin nan, ga salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ga tasbihi, ga zikiri, ga sadaka, ga kyautatawa marayu, ga kyautatawa abin nan maƙwabta, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, hani da mummuna da umarni da kyakkyawa. Nan wai ba sai lalle malamai ba, sai lalle a'a, kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ga abin da ba daidai ba ya canza shi. Kowa ya kai, malami ne, jahili ne, mace ce, namiji ne, yaro ne, babba, ka canza da hannu, ka yi umarni a daina in kana da mulki. In ba ka da shi, ka faɗa da baka, kamar yadda nake faɗa yanzu, kamar yadda sauran 'yan jarida da kafofin yaɗa labarai suke faɗa da sauran mutane da iyaye da sauransu. In ya kasance kuma ma da bakan ma ba za ka iya ba saboda kana jin tsoro ko wani abu dai da zai hana ka, to ka ƙi wannan abin da zuci. Saboda haka kowa da kowa kenan. A ƙarƙashin wannan ne aka fitar da hisba. Hisba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawaita azumtar watan, kuma haka nan ya umarci musulmi su yawaita wannan azumi. Kuma dukkan malamai na duniya gaba ɗaya, waɗannan abubuwan da muke faɗa, babu malamai guda biyu a duniya waɗanda suka yi saɓani, wannan ya ce haka ne, wannan ya ce a'a ba haka ba ne. Muna kawowa sahihai na abubuwa wanda ba kace na ce a ciki, don saboda amfanin ya gama kowa da kowa, komai tunaninka, komai aƙidarka, ko kai waye. Haka yake a sauƙaƙƙun littattafai da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da malamai suka fahimto. Na biyu kenan. Hadisi na uku kuma yana nuna mana ranar Ashura wai ba sai lalle da musulunci ya zo ba, a tun lokacin jahiliya. Mutanen jahiliya Larabawa, duk da bautawa gumakan da suke, duk da wannan sharholiya da abubuwan da suke na zalunci iri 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 iri, da saba umarnin Allah subhanahu wata'ala, amma duk da haka ba su bar azumin ranar Ashura ba.
Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo, shi ma ya ci gaba da azumtar ranar Ashura. Musulmi suka ci gaba da azumtar ranar Ashura. Yahudawa, Nasara, su ma suna girmama wannan rana, suna azumtarta. Saboda haka babu wani rigin ɗaka da addinin sama da addinin ƙasa, addinin mushrikai da addinin Nasara, Kiristanci, da addinin Yahudawa, dukkaninsu suna girmama ranar Ashura, suna azumta. Saboda haka kafin a farlanta azumin watan Ramadana, azumin Ashura shine farilla, shine abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarci musulmi su riƙa yi, shi ma yana yi. Wanda wannan hadisi ne wanda ya kasance Ibn Umar, yadda Allah tabbata a gare su, ya kawo shi, kuma Bukhari da Muslim suka fitar da shi a cikin sahihan littattafansu. Na huɗu, hakika Manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas, ya tabbata gare shi, a lokacin da ya zo Madina ya samu cewa Yahudawa suna yin azumi kenan, wato ranar Ashura. Ya tambaya ya ce, "Me yasa kuke azumi yau? Kuma gashi duk gari ya ɗauki ado, gari ya ɗauki kwalliya da shagali iri-iri na murna da farin ciki." Suka ce, "Ai yau rana ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da Fir'auna da shi da jama'arsa gaba ɗaya ba da ɗaka, kuma ya tserar da Annabi Musa alaihi salamu da shi da jama'arsa gaba ɗaya. Shi ne Annabi Musa alaihi salamu ya azumce shi, ya yi umarni a riƙa azumtarsa don saboda falalarsa. Ya azumce shi saboda falalarsa, ya ci gaba da azuminsa saboda gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da ya yi masa, da ya raba shi da abokin gabarsa, ya tabbatar masa da farin ciki, shi kuma da shi da jama'arsa. Saboda haka yake azumtarsa saboda gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan nasara. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Nahanu aula bi Musa minkum." Ai mu muka fi cancanta da Annabi Musa alaihi salam. Game da shi annabi ne, annabi ne, muna bin addinin Allah, Musulunci. Annabi Musa ma akan wannan addini yake. Amma ku kun kafircewa Annabi Musa, ai kun kafircewa Annabi Isa alaihi salam, kun kafirce da Attaura da Linjila, kuma kuka zo kafirce da Musulunci da annabi Musulunci, annabin Musulunci da kuma littafin Musulunci. Wata ƙarshe mu ne kawai muke kai tsaye direct da Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka sai Manzo sallallahu alaihi wasallam sai umarni a azumci wannan rana ta Ashura. Saboda da mun ce da ku azumin Ashura farilla ne, amma da aka farlanta azumin watan Ramadana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to yanzu Ashura, ranar Ashura ta zama ɗaya daga cikin ranakun Allah, wanda ya ga dama ya azumta, wanda ya ga dama ya bari. Da ya zo kuma Madina ya ga cewa kuma ga Yahudawa suna yi, ku ga dalilin, to sai aka koma. Amma tun daga watan Ramadana an saukar, dan lokacin da ya zo a shekarar farko ne, saboda sai ya sake farlanta azumin Ashura. A shekara ta biyu ta hijira da aka saukar da, ko kuma a shekara ta biyu, shekara mai bin wannan, Aka saukar da farilla ta azumin watan Ramadana a shekara ta biyu ne. Shi kenan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma kuma akan cewa yanzu ranar Ashura ya kuma kawai sunna ce, wanda ya ga dama ya azumta, wanda ya ga dama ya bari. To amma bayan wajabta azumin watan Ramadan, manzo sallallahu alaihi wasallam bai bashi a nafila ƙarama irin ta da ba, a'a, sai ƙarfafa sunnancinsa. Yana lalle lallai duk musulmi lalle lallai in yana da iko lalle lallai ya yi azumin Ashura. Akwai Rubayya binti Mu'awis bin Afara, tana cewa wata safiya mun wayi gari a Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baza jama'a su shiga garuruwa na Ansar, garuruwan mutanen Madina duka, duk su shiga su yi kuwa. Me za su ce? Su riƙa yekuwa yekuwa jama'a a saurara. Duk wanda ya kasance ya wayi gari yana cin abinci ya daina, ya yi azumi sauran abin da ya rage masa na wannan rana ta Ashura. Wanda kuma daman ya tashi da azumi, tunda dama can ba an ce a yi, shi sai ya tashi da azumin, to ci gaba da azuminsa. Shi ne Rubayya take cewa radiyallahu anhuma, take cewa tana daga cikin faƙihai a cikin sahabbai mata na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Take cewa saboda haka muka ci gaba da azumtar wannan rana ta Ashura ko da yaushe. Muke umartar yaranmu su ma su ci gaba da azumtar wannan rana ta Ashura, hatta yara ƙanana 'ya'yanmu, don mu koya musu addini tun suna ƙanana, ya zama sun tashi da shi sun saba. Kuma har yanzu mukan samo toys, wani abun wasa na yara wanda aka yi shi da auduga, tunda babu abubuwa, babu imkaniyat a wannan lokacin. Sai mu riƙa baiwa yaran, mu tafi da su masallaci, ba za mu bar su gida ba, mu tafi da su masallaci mu zauna a masallacin za a yi azumi, ba ruwa kusa ba abinci kusa. Idan muka ba su wannan abun wasan za su riƙa yin wasa da shi. Idan suka ji yunwa, to wannan za mu ba su, sai ya shagaltar da su har zuwa lokacin buɗe baki. Haka nan muke yi. Ma hadisin a Rubayya hadisi ne wanda ya kasance ingantacce, wanda Muslim da shi Bukhari suka rawaito. Wanda wannan shine abu na biyar. Wanda kuma wato shida shine waɗannan hadisai me suke nuna mana? Suna nuna mana ne abin da muka faɗa cewa dama ranar Ashura rana ce da dukkan duniya gabaki ɗaya, kafiransu da masu bin addini na sama suke girmamawa.
Abin da yake nuna mana kenan. Kuma sun nuna mana mataki-mataki ne. Yana farla, Annabi da sahabbai suna azumtarsa, ya koma nafila, suna sai wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama ya bari. Ya sake komawa kuma suna mai ƙarfi a inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni lalle lalle kowa ya yi, har ma aka yi kuwa. Ya ci gaba da azumtarsa, sahabbai suka ci gaba da azumtarsa, amma a matsayin farilla da farko da aka saukar da wato farlanci kenan, wato na azumin watan Ramadana, shine ɗin ya koma kuma suna mai ƙarfi. Saboda ya zama kashi-kashi kenan. To saboda haka wannan shine hasashe da muka yi na shida kenan. Na bakwai kuma hadisi ne na Ibn Abbas, yadda Allah ta tabbata a gare su, cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya azumci watan ranar Ashura, kuma ya yi umarni da a riƙa azamtarsa. Sai sahabbai sun san halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya so ya yi abu iri ɗaya da Yahudu da Nasara, ahlul kitabi. Suka ce, ya Rasulullah, wannan fa rana ce ta Ashura, wannan fa rana ce wacce Yahudu Nasara suke girmama ta. Ce haka ne, lalle ku a saba musu. La in ishtu qabilan aw al-muqbil, la in ishtu ila al-qabil, in na rayu har zuwa baɗi, la asumanna al-yawma tasi'a, lallai sai na azumci rana ta tara. Saboda haka bai kai baɗin ba, bai kai watan taran ba, daman ya ce insha Allah. To saboda haka sai ya zama ashe to ta nan ne aka samu Tasu'a da Ashura. Waɗansu ma malamai sun ce a'a, wai sai a bar Ashura a yi Tasu'a. To ai ba wanda ya taɓa yin Tasu'ar. Wace falala ce Annabi i faɗa a game da Tasu'a ɗin? To ai kaga ai bai faɗa ba, saboda zuruf da ake ciki iri-iri, ana wancan aiki, ana wannan, ana karɓar baƙi, ana tafiya yaƙi, ana ta menene. Bai yi azumin ba ma, ballantana a ga yadda ya shi, ballantana ya faɗi farar. Amma dai tun da ya rantsi ya ce sai ya yi idan ya rayu, shi ma ya zama sunna. Saboda haka kai mai azumin Ashura, ka yi Tasu'a, ka yi Ashura. Don me? Saboda ka saɓawa Yahudu da Nasara. Amma malamai sun ce in Ashurar ka samu dama kai, shi kenan, babu wani karhanci. Wani suna cewa idan ranar Juma'a ce ko idan ranar Asabar ce, shi ma wani ana so a saba. To duk gashi nan dai. Amma wannan magana ce wacce malaman suka yi saɓani. Wani sun ce a'a, wani sun, in ka dubi kamar na Asabiq a fiqh sunna, ya rawaito hadisin da yake cewa ba karhanci a irin ifrad yaumin bisawm, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha faɗar irin wannan hadisai, duk wanda ya zaɓi wata rana a ƙashin kansa, kamar yadda ya ce Ashura yaumin ne min ayyamillahi, rana ce daga ranakun Allah, wanda ya ga dama yana iya azumtar kowace rana daga ranakun Allah, wanda ya ga dama yana iya bari. To wannan umumu na wannan hadisi shine suka da kuma cewa duk wanda ya yi azumi guda ɗaya a kowace rana ne, Allah ta'ala zai nesa tashi da wutar jahannama. Da Allah ina sauraro sai in ji nashi kamar aljanna a wancan shiri da aka yi. Wutar baki ne. Zai nesa tashi da wuta, azabar wuta, wutar jahannama, 70 kharifan, Kaka 70, wato shekara 70. Idan kai biyu, shekara 140 kenan. Bare kai 10, bare kai 100. Bare kuma a ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi kai kuma za a baka wani lada, wannan rana tana da wata falala daban. Wani hadisin kamar yadda mai Attajul Usul, duk wannan wa'annan guda biyun da zama da wannan da ɗayan, cewa in kai azumi guda ɗaya kowace rana, duk abin da Allah ta'ala ya baka bai biya ka ba, da zai tattara komai na duniya ya baka. Har sai tukunna an je lahira, sannan za ka ga sakamakon naka na hakika. Shi ne wannan, ina jin ita ce maganar mu ta bakwai. Saboda haka azumin Ashura mataki uku ne. Wanda ya fi shi ne ka yi ranar 9 ga watan Almuharram da ranar 10 Ashura kenan. Ranar 9 shine Tasu'a, ka yi kuma Ashura, sannan kuma ka yi 11 ga watan Almuharram. Wanda yake binsa a falla shine ka yi ranar 9 da ranar 10, shine Tasu'a da Ashura. Wanda yake binsa a daraja shine ka yi Ashurar kawai. To haka nan yake hawa, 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 hawa. Wannan shi ma hadisi ne wanda ya kasance a cikin sahihan littafi ko kuma abin da malamai suka yi kiyasi akan Tasu'a. An samu wannan ne daga Sayyidina Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Kuma tun daga nan sahabbai suka ɗauki hakan kuma har ya zuwa hazal yau. To, jawo hankalinmu ga musulmi a yau. Musulmin yau a duk inda yake, musamman musulmi. Amma duniyar gaba ɗaya, in dai ɗan adam ne kai, to a duk inda kake a bala'i kake. Koronan nan ga ta nan. Korona fa ta zo kenan, sai idan musulmi sun yi abin da za su ceto kansu, su ceto wani. Amma in ba haka ba, ina ta zo da farko. Mun ga irin firgita da ɓarnar da ta yi. Kaman ta tafi, ta sake dawowa. Kaman ta tafi, yanzu a ciki ake. Mu ne dai nan kawai dai ba mu ba da wani hankali mun kula da ita ba. Amma tana nan tana ci gaba da ɓarnar da take yi, ƙila ma fiye da ta farko, don saboda wannan tana haɗa da kowa da kowa ne, da yaran da mai lafiyar da wanda ba shi lafiyar da. Ku dubi inda musulmi suka shiga aikin hajji, umra, nan ne za ka ɗan samu ɗan sararawa tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, ka samu sanyin zuciya game da annabinka masoyinka sallallahu alaihi wasallama. Korona da izinin Allah ta hana. Duk yawan musulmin duniya fiye da tiriliyan, wato ɗaya da rabi, sai mutane kawai 60,000 Su suka yi aikin hajji bana. 60,000 ɗin na ƙasar kawai aka ɗan caccaka, aka ɗan caccaka. Wani ba maƙwabcin masallacin ne, maƙwabtan masallacin dubunnai ɗaruruwa an hana su. Ku dubi waɗanda suka san cewa Sa'udiyya, hukumarta da talakawanta sun dogara da waɗannan mausumai, aikin hajji, umra, musamman talakan gudu fa, nan fa abincinsu yake, nan suturarsu take, nan jin daɗinsu yake, nan aurensu yake, nan hidimar haihuwarsu take. Ku duba irin raguna, dabbobin da ake yankawa hadaya, ake rabawa fakirai. Ku duba 'yan kasuwa, wannan shine kakarsu ta ciniki. Duk abin da ya kasance za su yi amfani da shi a shekara, a aikin hajji suke samu su tara su ajiye. Naman da za su yi miya, duk wannan na layya ne, ajiyewa ake ta. Duk inda mutum ya kai da talauci, idan aikin hajji ya zo, to sai ya zama mawadaci. Babu yanzu. Masu gidajen haya, da wayannan gidajen ya zama suka dogara. Su kansu da yaran da suke ɗauka irin bangalai ɗin nan, da masu shida irin sharan nan da sauransu, wanda suke kula da gidaje, wanda suke gadin gidaje, abincinsu na shekara kowanne a lokacin aikin hajji yake tarawa. Bai su kuma alhazan da za su samu garaɓasa, yawon shaƙatawa, samun farin ciki da walwala, ƙarin samun lafiya saboda yawan exercise da za a yi, da abubuwa iri-iri wanda za a gamu da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam a ƙasar. Ka dawo da farin ciki, a nema munna. Shekara 2 ba wani garanti a ce akan cewa kuma a baɗi ma za a yi. A wannan shekarar da ta shigo yanzu ta 1443, babu wani hope mai ƙarfi, babu wani raja. In ba mu yi hankali ba mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, corona fa ta zo kenan. In haka ne, to a Amurka ne ake jin daɗi ko ake zaune da kwanciyar hankali, ko a Rasha, ko a China, ko a ƙasar Alƙur'ani Makka, ƙasar Manzo sallallahu alaihi wasallam Madina, a ina? Wuta ta ci ɗanye, bari ƙeƙasashe, kamar yadda Hausawa suke faɗa. Saboda haka lallai lallai mi amfani da wannan rana ta Ashura, saboda ɗimbin falala da ɗimbin daraja da ɗimbin muhimmanci da take da shi, kankarar zunubanka gaba ɗaya na shekara. Kuma rana ce, ranar yin galaba da abokan gaba, yin galaba da duk wani wanda duk ya addabe ka. Mutum ɗaya ne, waɗansu mutane ne, wata ƙasa ce, ka kai matsayin shugaba wanda ka kai ka zama kai a shugaban ƙasa ne, akwai wata ƙasa ko akwai wata ƙungiya ko akwai wani, kuma kai kana kan gaskiya amma kuma sun addabe ka. Yau rana ce ta Ashura, ranar da ya kasance in ka koma ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai maka maganinsu kuma ya tabbatar maka da farin ciki. Idan mulkinka ba wani giɓi, ba wani fanɗararre ko wani. Haka nan ko kai waye, Kai wane ne? Abin nan mutane ne? Abin nan shaidanu ne? Abin nan cuta ce? Abin nan talauci ne? Abin nan baƙin ciki ne? Abin nan ɓacin rai ne? Duk maƙiyanka ne waɗannan. Zunubai ne, duk maƙiyanka ne. Saboda a wannan rana ce Allah subhanahu wata'ala ya tserar da Annabi Musa daga zalunci da cuta da kama karya na Fir'auna. Ya tserar da shi da shi da jama'arsa gaba ɗaya. Da suna cikin baƙin ciki, cikin ƙasƙanci, cikin wulakanci, ‘ya'yansu ake yankawa. Yuzabbihu abana'ahum. Yana yanka ‘ya'yansu maza ya bar mata. Da akwai wulakancin da baƙin cikin da ya fi ka haifi ɗa namiji amma a yanka shi. Wai don ya yi mafarki cewa wai namiji ne zai zo ya tafiyar da mulkinsa. Allah da Allah wa makaru wa makar wala khairul makirin. Sai Allah ta'ala sai ya kawo masa wanda zai tafi da mulkin a gidansa, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya tarbiyyantar da shi. Wasa ake da Allah. Me Allah ba zai ba? Ana fatsaka da yanka jariran, amma sai ga Annabi Musa an tsinto jariri ba a san uwarsa da ubansa ba. Wannan ai ya fi ma haɗari. Ya rene shi, ya nufin zai kashe shi, nan ma Allah ya tserar da shi, ya gudu zuwa Madayan, ya tsira, ya samu wani farin cikin har ya samu mata da 'ya'ya da dukiya a can. Ya zama annabi, ya kuma dawo. Shi da ake nema ruwa a jallo, sai ga shi, ni ne Musan, ga na dawo, kai kuma kai ne Fir'aunan, kana nema na ka kashe ni. To saboda haka na dawo da mukamin da ya fi naka. Kai shugaban mutane ni a su ne kake mulki suka, ni kuma Allah ne turo ni gurinka, ka daina wannan zaluncin da kake yi. Wato kenan yanzu mun ciyar da kai, mun shayar da kai, mun rene ka, mun ka taya gidan mulki, gidan iko, gidan komai komai. Kuma shi ne wato saboda butulci, shi ne kai niyyar, shi ne abin nan ka kashe wani ka gudu. Dan mutum ɗaya da na kashe da kuskure na tubaro Ubangiji, kai yanzu da Allah ko yara ma nawa ka yanka? Zan je laifi tudu ne ko? Sai ka taka naka wai kuma sai ka hango na wani. Ko dai laifi tudu ne naka wanda ka tattara ne ko ke hawa ka gano nawa ne, kamar yadda mai Ibn Jadir ya faɗa. A suratul Shu'ara'i. Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafir. Wannan ai ba wani abu, duk abin da na aikata ai ni sannan ina tare da ku ne, wa ana minal zalimin, ina cikin jahilci ne. Fa farartu minkum, in gudu ne hijira na bar zaluncin da kuke, in bar ƙasar zalunci lokacin da in ji tsoron ku. Kuma amma ai fa wahabali rabbi, kuma Allah ya bani wani hukunci, waje alani minal mursalina. Wa tilka ni'mun tamunnuha alayya an abatu bani Isra'il. Amma wai wannan kake ta min gori. Saboda tun daga sannan suka sa kafar wando. Amma annabi Musa da tsamiya tsada bai iya yin komai da shi ba, da waɗanda suke tare da shi. Allah ya hana.
Har aka kawo lokacin da ya ga wa'annan mu'jizoji ke cewa to suka fi kamar yadda zuwa su. To amma kuma sai ya sake saba to amma wacce ranar kasa? Annabi Musa ce mau'idun yawmu zinati, ranar Ashura. Mutane kuma su haɗu a wannan rana da walha wa an shirin nasu duha. Amma ina sun jefa wannan igiyoyi da sanduna suna ta wata'ala ya nufi da su wa'annan bokaye suka yi saranda, suka miƙa wuya. Wannan gasa sun tabbatar cewa Annabi Musa shine ya ci. Suka ce sun yi imani da Allah da Ubangijin talikai kuma da Annabi Musa da Haruna. Nan fa Fir'auna ya sake jin haushi, wanda dai a ƙarshe yake cewa da suka ga haka lalle yanzu kuma da gaske yake yana so ne ya halaka su kuma, don duk yana da komai da makamai da sojoji. To sai suka yi niyyar gudu da asuba. To amma sun gudu ɗin kuma sai ga wani baba kiran kuma ruwa. Teku. Ya za su yi da wannan? Nan Fir'auna yana cewa inna ha'ula'i, shi ma sai yayye kuwa dukkanin wanda yake bin su ya zo yau ya yi kallon halakar Fir'auna da shi da Annabi Musa da shi da jama'arsa. Duk ƙasar ta taru, duk waɗanda suke masoyansa, masu binsa, ma wanda suke jin tsoron suka zo. Shi wannan mutane ina la shirza mutum kalil, yan kaɗan cikin cokali. Wa innahum lana laga'izun, sun ɓata mana, a kawo da su daga bayan ƙasa. Duk rundunonin sun haɗu, duk sojojin sun haɗu, duk makaman gasu. Da asuba suka tafi, su ma maza maza mu bi su har da ni, in ji Fir'auna. Mutanen Annabi Musa suka zo suka yi ga kogi, ba ma rafi ko wani ɗan tafki ba hakan nan, a'a teku ce. Yaya za su yi? Sai ga Annabi Musa alaihi salam cewa to mutanen gashi ba sun biyo mu, ga su fa muna ganin tara aljama'a suna ganin mu muna ganin su. Saboda kan nan zaka ga ikon Allah. Shi Annabi Musa yana nufin cewa dan yaya za a yi su tsallaka kawai, su bar Fir'auna su guje ƙasar su koma wata ƙasar. Sai Allah ta'ala sai Annabi Musa ya ce da mutane a'a ai ina tare da Ubangiji da. Ya san yana tare da shi, ya san ya ji tsoronsa, ya san ya nemar biyayya. Saboda ko kai ne ka za ka ce ina tare da Allah, ina tare da Ubangiji na, sai hadin shi zai nuna min yadda za a yi. A take fa, in an ce fa to a take ne kan ya rufe magana. Sai Allah ya bigi wannan ruwan da sandan wannan na nasu, yana buga tekun ya tsage ga baki ɗaya. Allah ya umarci iska sai ta busar da ruwan wannan ɓangare, ta busar da ruwan, ta busar da ƙasa, yashin ma ya zama a bushe. Annabi Musa suka ga kawai sai suka shiga gaba ɗayansu suka fice. Fir'auna da ya zo ya ga ruwa ya a bushe, ƙasa a bushe, kawai shi ma sai shiga bi su, saboda zuciyar haƙon ita su dai su halakar da su, suna ganin duk juyin da za a yi kawai yau sai an halakar da Annabi Musa da jama'arsa suka shiga. Na ƙarshe bai fita ba, wato na gaba bai fita ba, na ƙarshe ya shiga. Ai kun san teku fa aka ce fa, ai da kuke bai. Allah sai ya umarci ruwan, ai komai nasa ne, ruwan nasa ne, iskar ta sake, ya shi na ta ya haɗe su. Ba wanda fa tsira fa.
Gabaki ɗayansu. Shi ne Allah Ta'ala ya fito da Fir'auna. Summa nunajji bi badanika litakuna liman khalfaka, kuma za mu tserar jikinka, ba zai zagonye ba, ba zai, za mu fito da shi sama saboda mutane su gani. Shi shi kaɗai Allah Ta'ala ya fallasa bayan ya mutu. Amma duk wani kafiri wanda ya mutu ija da Allah da annabawa, in ya mutu shikenan, ba a ganin ma da gawarsa. Amma Fir'auna yanzu idan ka je Mitihaf Museum na Alƙahira, za ka gan shi. Shi ne. Saboda wannan alƙawari na Allah, za ga kuma hotonsa a ƙofar museum. Fir'auna Musa in his life size, yadda yake a raye haka yake, girmansa da tsawonsa da kalar da kuma. Saboda za mu ga shi duk inda wani abin abokin gabar ka ya kai, iblis ne, shaidanu ne, mutane ne, mai mulki ne, mai kuɗi ne, malami ne, boka ne, ɗan daba ne, wane ne, wane ne, wane ne, duk inda ya kai, ka koma ga Allah man ka gani a ranar Ashura. Allah ai ya ajiye wannan rana bayan samun lada da samun gafara da sauransu, ya ajiye ta a rana ce ta galaba da duk wani abu wanda i damu mutum, duk wani abu wanda wato i damu ɗan adam bawan Allah. Akwai mutane da yawan gaske, jama'a da wa'inda Allah Ta'ala yi musu wannan, wai ba Annabi Musa da jama'arsa kawai ba, a wannan rana a tarihi. Saboda haka kai amfani da wannan dama don saboda Allah Ta'ala ya raba ka da dukkan abin da kake ƙi yake damunka a jikinka ko a zuciyarka, a waninka wanda ya amfani da kai. In an ce a abokin gaba, har talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kadal faqru an yakuna kufran." Talauci saura ƙiris ya zama kafirci. Ka nemi Allah Subhanahu wata'ala ya baka duk wani abu da kake nema na farin ciki, na biyan buƙata. Kana neman kuɗi ne, ko kana neman makaranta, ko kana neman cin jarrabawa, ko kana neman aure ne, namiji ne, mace ce, bazawara ce, budurwa ce, ko kana neman haihuwa, ko kana neman gida, ko kana neman nasara a duk wani abu da ka sa gaba, siyasa ce, mene ne, ka koma ga Allah Subhanahu wata'ala a wannan rana ta Ashura, ranar gaba ɗaya, musamman lokacin da ka yi azumi. Duk azumin da ka yi a duniyan nan, Allah Ta'ala ya ce wannan azumi fa nasa ne, saboda haka shi zai saka. Kowane irin abu Allah Subhanahu wata'ala ya sa kwatankwacin lada da sakamakon da zai bayar. Mutane sun sani, annabawa sun sani, mala'iku sun sani. Amma ban da ladan azumi, sakamakon azumi da kuma sakamakon haƙuri. Shi yasa ake kiran watan Ramadan shaharu sabari, watan haƙuri. Ashe azumi haƙuri ne. Shi yasa shi ma ya zama kamar yadda Allah Ta'ala yake ba da ladan masu haƙuri da ya bayyana a suratul Zumari, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Ba wani lissafi da ake kawai, Allah kan fata yake. Ko biloniya ne zai kyauta, ba sai ya tsaya yana shan wahala wani kirge kirge ba, ƙariya za su yi, danƙa zai kawai sai baka. Na sha ganin haka. Saboda haka a taƙaice, me ya kamata ka yi don ka samu wannan? Lallai, lallai ya zama cewa lallai ba shakka Ka samu wannan falala, ka samu abin da muka faɗa ɗin nan, duk abin da kake nema, duk abin da baka so Allah ya kawar ma da shi, ya baka wannan. Fara buɗewa da tuba, ka nemi Allah ya gafarta maka dukkan zunubinka. Dama ka yi azumin nan gashi Allah ta'ala ya gafarta maka. Ka tunato abubuwan da kai na saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala, kai ka san su. Dama Allah ta'ala ya ce ahsahullah wa nasu, shi Allah ya lissafa ya rubuce bai manta ba. Kai ƙoƙarin tunatuwa wanda baka tunatuwa ka haɗa gaba ɗaya ka ce ka tuba daga dukkan abubuwan da kai, ka yi ladama akan duk abin da kai, akan zaluncin da kai, akan cutar da kai, akan saɓawa Allah da kai, akan sakaci da yin addini daidai kamar yadda Allah ta'ala shi. Duk ka tuba ga wannan, ka yi ladama akan wa waɗannan abubuwa ɗin, ka ƙudurce ba za ka sake komawa irinsa ba daga wannan rana, daga wannan lokaci. In ka cuci wani ko ka zalunci wani, ko a dukiyarsa ko a mutuncinsa ko a ransa ko a lafiyarsa, ka nemi ya halitta maka. In abu yana hannunka ka mayar masa, sai in ya zama cewa yin hakan kuma zai tada wata masifa ƙiru za ta jawo ba kai kana nema ka daidaita tsakaninka da Allah kuma sai wata masifa ta taso. Mewa da za ka je ka yi sallama ka da alhaji ni ne fa wanda na zo nan nan ba game da matar ka ɗin nan fa da kaga kamar abu ne, kuma sannan na kashe ta ko na kashe. Ai zai ce kai ne, shi kenan dandanan yanzu za a taru a kanka. Da ke zai iya haƙuri dama ya to in kana jin tsoron wannan ita masa istighfari, abin da yake buƙata kenan dama ya samu gafarar Allah. Da abin da ba zai mai ba a yi ai haka. In kuma dukiya ce a hannunka, isa sadaka da ita, masu rai ne ko marasa rai ne. An jujjuya ta ta zama kuɗi da yawa, da naira 1000 ce ta zama naira 10,000. Duk wannan duk duka haɗa, yi sadaka da su. Abin da kake nema a gurin Allah duk ya fi wannan ya ninninka. Sannan kula duk abin da Allah ya hana ka bashi, hani ne kawai. Duk tsadar da ake a duniya ba ka taɓa ji an ce wai dan za ka bar saɓo sai ka kashe kuɗi ba, ko sai ka tashi daga inda kake ka nemi abin nan ko transport, kuɗin transport dan ka je wai ka tuba, ai ka ko ka tuba ko ka bar sabo. Bari ne kawai tark. Amma duk abin da ya umarce ka, ka zo da shi kan da za ka iya. Wai za a mata kuma fatu min masadatu, na umarce ku da ku zo da shi yadda za ku iya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fattaqullaha mastata'tum a surat Tagabun, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. In kai haka kuma aikin da za ka yi ka ci gaba da kyautatawa, ka ba da farillai kuma ga baki ɗayansu gwargwadon kan za ka kamar yadda muka, kuma da kyautatawa. In kai haka me zai faru? Ka zama mai tsoron Allah, ka zama muhsini. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Ka zama wanda Allah yake tare da shi, kamar yadda Annabi Musa ya ce inna ma'i rabbi sayahdin. Kai ma ka zama yanzu kamar Annabi Musa, kamar annabawa, kana tare da Allah. Annabi Yusuf alaihi salam, tsoron Allah da kyautata ƙasar da ba shi da kowa, iyayensa ba san inda yake ba, sun ɗauka ma ya ma mutu, ba shi da ɗan uwa ko ɗaya, ƙarewa ma dai bawa ne, ƙarewa ma dai a kurkuku yake, kurkukun nan ya yi shekaru.
Wajen 10 ko kuma fiye da 10 ko kuma dab da 10. A abin da bai fi minti 10 ba ya zama shugaban ƙasa, ya zama prime minister, Azizu Misra. Kawai kalmar da shugaban ƙasar gaba ɗaya ita ce, ku zo min da shi, astaklisuhu li nafsi. Saboda ya kira shi yaƙi, ya ce to ni ku zo min da shi, ni da kaina in sake shi, in wanke shi. Yana zuwa ya naɗa shi, komai na ƙasar yanzu ya dawo hannunsa. A cikin abin da bai fi minti 10 ba, kurkuku a dab ike da fada. Ba wani abu ne da aka yi, kuma sannan umarni ne na shugaba, ai wasa da shi, ai a guje ne, ba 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 da nan za a tafi da shi. Allah ya ce to a ƙarshen wannan abubuwa guda biyu sai ya buɗe da cewa wa kazalika makkanna li Yusufa yatababba'u minha, a'a, wa kazalika makkanna li Yusufa yatababba'u fil ardi, wa kazalika makkanna li Yusufa fil ardi. Haka nan muka tabbatarwa da Annabi Yusuf ƙasa gabaki ɗaya, madafan mulkinta ya koma gurinsa, kamar yadda yi wa Annabi Musa irin wannan alkawarin cewar sai ya fifita Banu Isra'ila. Wala numakkina lahum fil ardi, sai mun tabbatar da su da madafan iko a bayan ƙasa. Saboda haka ƙissar Annabi Musa iri uku ce. Kamar yadda wani a tafsiri ɗina, wato mai hoto wanda ya TV, CTV suke sakawa a duk waɗansu abubuwa na bukukuwa. Annabi Musa yana jariri, Annabi Musa yana tare da Fir'auna, wato tun yana jariri har rabonsa da Fir'auna. Wannan tarihi ne sinne mai zaman kansa. Annabi Musa a Madayana, Annabi Musa ya dawo yana annabi kuma yanzu. Annabi Musa yaron gida, Annabi Musa makiyayi, Annabi Musa annabi, Annabi Musa sarki, Annabi Musa shugaban ƙasa, Annabi Musa wanda duk daular duniya a lokacin ta dawo wajensa. To haka ma shi ma Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ta'ala ya faɗi wannan, amma menene dalilin da Allah ta'ala ya faɗi wannan da farko ya buɗe wannan? Wancan ma ya Allah ta'ala ce zai tabbatar da shi Annabi Musa a bayan ƙasa, shi ma wannan ya faɗa. Nusibu bi rahmatina man nasha. Muna baiwa wanda muka ga dama, muna haɗa wanda muka ga dama da rahamar mu. Wala nudhi'u ajral muhsinina. Ba ma sarayar da aikin muhsini. Sai ya rufe wannan kissa ta Annabi Yusuf, tunda duk abin da ake ta kaiwa da kawowa an riga an gama. Yau ga 'yan uwan nasa, ga Annabi Musa, Annabi Yusuf, ga su sun zauna su ne. Qalu a innaka la anta, yanzu dama ashe duk abin nan kai ne Yusuf. Yace, eh, ana Yusuf wa haza akhi. Sai me? Qad manna Allahu alaina. Allah ya yi mana baiwa. Innahu man yattaqi wa yasbir. Wannan shine mahallin shahid. Wanda duk ya ji tsoron Allah, ya bi umarninsa, ya bar haninsa, ya zama muhsini. Fa inna Allaha la yudhi'u ajral muhsinin. Kaga an maimaita da ita irin wannan lafazin aka buɗe daidai da shi a ƙare. Saboda haka muke so musulmi dan Allah a wannan rana, kai amfani da wannan rana, ka zama mai tsoron Allah, muhsini.
Ta yin duk abin da Allah ta'ala ya hore ka da barin abin da ya hana ka, wanda ya hore ka mun ce gwargwado, kuma sannan ka yawaita ayyukan alheri, ka yawaita nafilfili. Kana yawaita nafilfili, dama can wa'ancan ayyukan dama kai masoyin Allah ne, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala masoyi na annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka zama shi. Wallahi yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu tsoron Allah. Allah yana tare da masu tsoron Allah. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah kuma zai yi masa duk abin da yake so. Sannan kuma sai ka zama waliyin Allah, irin wanda za ka rantse ka ce Allah wallahi yau sai ka bani kuɗi, wallahi yau Allah sai ka halakar da abokin gabana, wallahi Allah yau sai ka raba ni talauci, wallahi Allah sai kai mun kaza, wallahi sai kai mun kaza. Ko a ce za a yi wani abu, wallahi Allah ba za ka yi kai mun, ba za ka bari a yi wato a yi mun wannan ba. Dan za ka zama saboda yawan nafilfili da ayyuka salihai kyawawa managarta, ga sunan da yawa mun faɗi irinsu a kowane lokaci da irin waɗannan lokatan, ka zama wali inda Allah ta'ala zai zama komai naka, ya zama harshenka, ya zama kunnenka da kake jeji, ya zama harshen da kake magana, ya zama kafarka da kake, ya zama hannayenka. Lau aka sama alallahi la abarra, wallahi da zai rantse ce Allah sai kayi kaza, Allah ba zai bashi yayi abin nan ba, yi kafara ba, sai yayi. Ka zama makusancin Allah, ka zama masoyin Allah, ka zama waliyin Allah. Wanda shine hadisul wali, hadisi ne qudsi daidai yake da Qur'ani, illa kawai shi lafazin Annabi sallallahu alaihi yana iya canzawa don a fahimta, kuma sannan ba a karanta shi a samu lada harafi kaza lada kaza, shine kawai bambanci. Amma daidai yake da abin da yake a cikin surar Bakara ko surar Ali Imran ko surar Nisa'i ko surar Ma'ida ko saboda ga wannan shine nasihar mu a wannan, mu kau da lala, mu kau da kasala. Duk shedan ne yake mana wannan. Me yasa Allah ta'ala ya nuna mana abokin gabar mu, ya ce Iblis shine abokin gabar mu? Inna shaytana lakum aduwwun, abokin gabar ku ne, fattaki zuwa addu'a ku har i ba ku umarni kuma ku riƙe shi a abokan gaba. Amma mu miki ɗan lokacin da za ka yi wa'annan abubuwa fa ɗan lokaci ne kaɗan, ba su kai ushiri ko la'ada na lokacin da kake ɓatawa a zancen banza a waya ba, ko a danne-dannen waya ba, ko a intanet, kallace-kallace abubuwa na yau da na lada ne ma. A'a, abin da ke ɓata a kwamfuta ha kawai, ayi abin da zai amfani kanka ba za ka yi ba. Zaman izo ya cutar da kai, cutar da idan kai, cutar da wannan, cutar da kai. Amfani da wannan damar mana, wa ya hana ka? Ka daina danne-dannen waya, ka yi sallar nafila ko kai tasbihi ko kai abin nan, wa ya hana ka? To saboda ga muna fata Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa ɗin mun yi daidai, to dama ai daga Allah ne subhanahu wataala, in muka yi kuskure daga gare mu ne. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkar wannan rana ta Ashura da Tasu'a, kuma sannan wannan shekara ta zama mai albarka a gare mu.
Fiye da kowace shekara, inda muke fata Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Allah ka nufe mu da abin da zai sa ka yarda da mu. Allah ka nufe mu da abin da zai amfane mu, ka hana mu aikata abin da zai cuce mu. Allah ka raba mu da shaiɗan, shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu. Allah ka nufe mu da raya irin waɗannan lokatai masu alfarma. Ba shakka, tunda watan yana da saura har yanzu, za mu sake yin wani shiri a kai. Akwai abubuwa da yanzu ya kasance za su amfani musulmin yanzu, kususan matasan da za su zama shugabanni nan gaba. A haka yadda ake, yaushe za a samu shugabanni na gari? An ce dai ƙwarya ta gari tana ragaya, ba duk aka taru aka zama ɗaya ba. Amma fa idan ya kasance dambu ya yi yawa fa, to baya jin fa mai. In ya zama na kirkin 'yan tsiraru ne, cap, wa zai kula da su? ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Muna gode wa dukkan waɗanda suke ganin mu, suke sauraron mu a kowace kafa. Muna gode wa hukumomi na rediyon jihar Kano. Gali Sadiq, shugaban gidan rediyon, da kuma shi mataimakinsa Alhaji Nuhu Gudaji. Allah ya saka wa waɗannan bayin Allah da alkhairi.
Amin.
Ya yaye musu baƙin cikin da yake damun su, ya tabbatar musu da farin ciki, ya ci gaba da ɗaukaka su da kare su a kowane lokaci, a kowane zamani. Haka duk sauran masu sauraron mu, haka duk sauran masu kallon mu, yanzu ko nan gaba. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.